INEC ta buƙaci 'yan siyasa su guji amfani da 'yan daba a wajen kamfen. IBB ya ce fararen hula na ba da gudunmawa sosai wajen nasarar juyin mulkin soja a Najeriya. Burkina Faso ta wajabta wa 'yan jarida karɓar horon soji don nuna kishin ƙasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta buƙaci jam'iyyun siyasa da 'yan takara da magoya bayan su da su guji yin amfani da 'yan daba wajen yaƙin neman zaɓen shekarar 2027. A cewar jaridar Daily Trust, INEC za ta cire takunkumin fara kamfen ɗin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa ranar Laraba 19 ga watan Agustan shekarar 2026, yayin da zaɓen zai gudana ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027. Hukumar ta kuma buƙaci 'yan siyasa da su mayar da hankali kan manufofi da abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma maimakon kalaman ɓatanci da ƙiyayya da rarrabuwar kawuna. Masu ruwa da tsaki a harkar noma a Najeriya sun buƙaci a ƙara amfani da fasahar zamani domin sauya yadda ake gudanar da noma da kuma bunƙasa fannin. Sun bayyana hakan ne yayin wani taro da aka gudanar kan gudunmawar da fasahar zamani ke badawa wajen sauya harkar noma, inda suka ce fasahar za ta taimaka wajen ƙara yawan amfanin gona da rage asara, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sun kuma buƙaci gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu da manoma da masu samar da fasaha su ƙara haɗa kai domin manoma su samu bayanai kan sauyin yanayi da kasuwanni da hanyoyin inganta amfanin gonannakinsu. Tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya ce wasu masu hannu da shuni daga cikin fararen hula suna ba da gudunmawa sosai wajen tallafawa juyin mulkin soja a Najeriya. Yana mai cewa babu wani juyin mulki da ya yi nasara ba tare da sa hannun fararen hula ba. IBB, wanda zai cika shekaru 85 a ranar Litinin, ya bayyana hakan ne a wata hira da gidan rediyon Badeggi mai mita 90.1 a zangon FM da ke Minna, jihar Neja, yayin shirye-shiryen bikin cikarsa shekaru 85. Ya kuma yi magana kan abokinsa Manjo Janar Mamman Batsa, wanda aka kashe bayan an same shi da hannu a wani zargin shirin juyin mulki a shekarar 1985. Dakarun haɗin gwiwar rundunar Operation Fansan Yamma sun halaka 'yan ta'adda biyu tare da cafke wani mutum da ake zargi da safarar ababen fashewa 180 a jihar Zamfara. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa sojojin sun yi samame a yankin garin Kaso da ke karamar hukumar Birnin Magaji, inda suka yi gama da 'yan ta'adda tare da kwato bindigogi biyu da harsasai da babura guda biyu. A wani samame na daban, dakarun sun cafke wani mutum mai shekaru 57, Sani Umar, wanda ake zargi da safarar ababen fashewa. Binciken motarsa ya gano ababen fashewa 180 da ake zargin yana jigilarsu daga Gusau zuwa wasu 'yan ta'adda a Jibiya ta jihar Katsina. Gwamnatin mulkin soja ta Burkina Faso ta bullo da wani sabon shiri na wajabtawa 'yan jarida da ke aiki a kafafen yada labarai na gwamnati da masu zaman kansu shiga horo irin na soja domin abin da take kira da ƙarfafa kishin ƙasa. Rukunin farko na 'yan jarida 44 maza da mata sun kammala horon kwanaki 6 a wata makarantar horar da 'yan sanda da ke kusa da babban birnin Wagadugu. Hotunan da aka yada sun nuna 'yan jaridar sanye da kayan soja tare da riƙe bindigogi yayin horon. Gwamnatin ta ce za a riƙa gudanar da shirin duk shekara domin ƙarfafa kishin ƙasa, musamman a daidai lokacin da Burkina Faso ke fama da hare-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Sai dai ƙungiyoyin kare 'yancin 'yan jarida sun soki matakin, suna gargaɗin cewa aikin ɗan jarida shine ya bayar da sahihin bayanai ga al'umma, ba mayar da shi soja ko kakakin yaƙin gwamnati ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun kuma yi zargin cewa an tilasta wa wasu 'yan jaridar da suka soki mahukuntan sojin shiga rundunar soja tare da tura wasu daga cikin su fagen daga. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga bitar kanunsu. INEC ta buƙaci 'yan siyasa su guji amfani da 'yan daba a wajen kamfen. IBB ya ce fararen hula na ba da gudunmawa sosai wajen nasarar juyin mulkin soja a Najeriya. Burkina Faso ta wajabta wa 'yan jarida karɓar horon soja da nuna kishin ƙasa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.